Liman da ya gado, liman da aka baiwa du, liman da aka sa masa suna du, dan shi ya zo du, ya faɗa du, aka ji du, sannan ka mai du, uban gidan du, gatan du, duk wanda ya dudu a bakin ka yi du, ya mai du da du Muhammadu Rasulullahi.
Kai ne mai shiga. Annabi Muhammadu kai ne mafita. Lamani nake nema in yabo ga mai girma.
Lamuni nake nema in yabo ga mai girma.
Lamani nake nema in cika ta mai girma, ƙara ban dubin himma har in samu alfarma in yabo ga mai girma. Mustapha Abul Umma dole ne in rama bai cika na alfarma. Sannu sanni sha girma, sannu sanni sha fama, lamuni nake nema in yabo ga mai girma. Ka wuce zaton kowa, garkuwa tsaron kowa, mai gidan Madinawa, daga masabawa, mai gidan Nakarawa, tarnaƙin Yahudawa, shugaba a rantsewa, mai hawa da saukowa, mai shiga da komawa, shugaba a zuwa, shugaba a komawa, laburi da ke nema in yabo.
Lamuni nake nema in yabo ga mai girma.
Gaba dai masanin Allah, mai san baiwa Allah, to ya baka mai Allah, mai san ganin Allah, to ya ganka mai Allah. Ya mai je uban jimla, shugaba mijin Ramla, mai Aliyu mai bida, ashkala ne anjala sallare ka ce sallah, laburi nake nema in yabo.
Lamuni nake nema in yabo ga mai girma.
Ka wuce su wane su, wane su, kai ka je kake ba su, kai ne ka wakilce su, kai ka amsa sunansu, kai ake gani ba su, da taka suke tasu, taka ce cikin tasu, taka ce ta ɗau tasu, taka ce ta bai tasu, taka ce ta ja tasu, taka hasken tasu, taka littafin tasu, ka zo ake tasu, da ka zo aka bar tasu, laburi nake nema in yaban ka mai girma.
Lamuni nake nema in yabo ga mai girma.
Cinikin da ke riba, rijiya a zo ɗiba, ni fa ban ga kowa ba, kuma san ka nake oba, ka turmushe mai gaba, laburi nake nema in yabo.
Lamuni nake nema in yabo ga mai girma.
Na kai ka zo a kara ma aka ce jaka, ceto aka ce naka, matsayi aka ce naka, ‘ya'ya aka ce naka, al'umma aka ce taka, kai ka amsa sunanka, ga gwagwarmaya ce ka. Rabi ne a bayanka, wa ya gane farkonka, ko ya gane ƙarshenka, kai ka je a kalle ka, Litinin. Litinin ka kawo ta, Litinin ka ɗauka. Wane Litinin? Wane ke Litinin? Wane ke Litinin? Inuwarsa ya turo ba shi ne ya zo ba. Ke Litinin, hattara da yi, an kawo ki da yi, an miki suna da yi, gashi kin yi suna ana ya zo Litinin. An san Litinin, Litinin matsa ki godiya, matsa gaban Litinin ɗin Ubangiji. Ko yawmul ithnaini. A'a, in ka ce Allahu sai wa, maza ka ce sakan in kwaman Annabi Muhammadu. Daga shi magana ta ƙare, daga shi an zo ƙurewa, daga shi shuru ake yi. In ka ce Allah, kakka matsa daga nan sai shi. Ɗaya ne tak. In ka shiga ƙasa shi ake labari, a saman ƙasa shi ake gani, a can saman sama kuma shi take kururuwa. A radin rabbani, duk inda ka abuka sai an ruguje. Yaushe Litinin ta ɗauko ka? Amma dai mu taimaka mu faɗa. Litinin ta kawo ka, Litinin ta ɗauke ka, lamuni muke nema, mu yabo.
Ni ma lamuni nake nema in yabo ga mai girma.
Wa ya ja da kai ya kai, Wanda ba shi da babu. Ka san shi ta ake mata laula lila ilaha illallahu to fala na kala. Bayan wannan ladin bai da la, duk abin da ka ce zai ce na'am. Kai tuna shi mana. Sakanya ce ta ce annabi ban aljanna ice na baki. Baya babu. Wani sahabi ne ya kirke ya ce laula lila ilaha illallahu, ba da ban wannan la'in ta la ilaha illallahu ba, annabi Muhammadu fala na kana, kai ba mu taɓa jin la a bakinka ba, sai dai mu ji na'am. Tuna shi mana da waccan al'ummar ta zo ta ce ya Rasulallahi, mun zo sarkinmu ya mutu, ba za musulminsa ba sai ya dawo. Ya ce kuje ya dawo, ina kujerar shekararsa ɗaya da mutuwa. Suna son sarkin suka ce ba za musulunta ba sai ya dawo. Ice kuje ya dawo. Suka tura ɗaya garin, yana zuwa ya ga sarki a kujerar mulki. Ice an ta, ice ini ne fa ana. An mutu ba a dawowa ba dan a gaban annabi Muhammadu ba. In ka ji ba a dawo ba to annabi Muhammadu bai ce a dawo ba. Don haka na cewa ya ja da shi kun yi shiru, in ba ba ku ce babu ba, babu ta ce babu. Wa ya ja da kai ya kai, wa ya so mu bayan kai, wa ya babu bayan kai, wa muke sani kai, wa muke yabo kai, wa muke tabi kai, wa muke jira kai, wa muke faɗa kai, wa muka sani kai, wa za mu sani kai, wa ake sani kai, wa ya je da kai ya kai. Kai.